To ina masoyan mawaƙi wato Hamisu Breaker suke ne? Sai ku gyara zama don jin wani kyakkyawan bayani kamar yadda mawaƙin ya wallafa a cikin shafinsa na sada zumunta wato na Instagram. Kasance tare da wannan bidiyo namu tun daga farko har ƙarshe don jin yadda ta kasance da mawaƙin wato Hamisu Breaker gwarzon shekarar 2024 wanda ake sa ran hakan zai kasance. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanku da kasancewa da mu, kana barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Autan M Sharif TV. Mai sauraro, idan wannan ne ziyartar ka farko cikin wannan channel namu mai albarka, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka rinka samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na san dukkan wani jira da mawaƙi masoya mawaƙin wato Hamisu Breaker suke a cikin wannan shekara ta 2024 bata wuce su ga ya fitar musu da album ba, kamar yadda ya rinka sa musu lokaci akan cewa zai fitar da album guda biyu a cikin wannan shekara ta 2024. To masoya Hamisu Breaker, to wannan fa shekara ta zo kusa, domin kuwa wannan jira naku ya zama alkhairi, kamar yadda mawaƙin ya sanar a cikin shafin nasa, ya sanar da lokacin da zai fitar da album ɗinsa na farko na cikin wannan sabuwar shekara da muke ciki ta 2024. Mawaƙin Hamisu Breaker ya yi bayani wanda yake ratsa zuciyar masoyan nasa, kamar da yadda ya wallafa a cikin shafin nasa na Instagram tare da wallafa wannan fasta da ya yi da kuma wannan sauti da ya wallafa a cikin shafinsa na TikTok. Mawaƙin Hamisu Breaker ya ce zai saki album ɗin ne a farko-farkon shekarar kamar yadda ya faɗa, sai dai kuma har yanzu bai saki ba, duba ga yadda watan Januwari ya fita muka shiga Fabrairu. Mawaƙin Hamisu Breaker ya ce a wata mai kamawa ko kuma wata na biyunsa yakan iya sakin album ɗinsa na farko a cikin wannan shekara ta 2024, inda zai zuba waƙoƙi guda 11. Kana mawaƙin ya ce baya ga sakin album ɗin da zai yi, zai saki ɗaiɗaikun waƙoƙi kamar yadda dai ya rinka saki a farkon shekarar ta 2024. Bayan nan kuma zai ƙara sakin album ɗin nasa na biyu idan lokaci ya bada dama. To masoya Hamisu Breaker, na san kun ji daɗin wannan labari. Idan har kun ji daɗin wannan sanarwa da muka yi muku, ku nuna mana alama ta comment section tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Kada ka sha'afa, kana kada ka yi ƙasa a gwiwa, kada ka manta kana cikin channel na Autan M Sharif TV. Mai sauraro, idan wannan ne ziyartar ka na farko, kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai sa ku rinka samun sababbin shirye-shiryen mu. Channel na Autan M Sharif TV na ku ne masoya.